أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وهو حسبي ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وسلم اللهم وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi insha Allah ta'ala cikin shu'uba ta 15 daga cikin shu'abul imani, daga taqiqul muniya sharhu kitabil gunya. Shu'uba ta 15 ita ce an yakuna dinullahi abba ilaihi min nafsi wa mali wa waladi wan nasi ajma'in. Musulmi ya fifita addinin Allah a cikin zuciyarsa gurin ƙauna akan kansa, ma'ana ransa, ya fifita addini akan dukiyarsa, ya fifita addini akan iyayensa da 'ya'yansa da matansa da danginsa da mutane baki ɗaya. Ya zama na duk wani abu zai iya salwantar da shi a dalilin kare addini, yayin da ba zai iya salwantar da addini a dalilin wani abu ba komi. To zaman mutum a bisa wannan sifa sharaɗi ne daga sharuɗan imani. Wannan jama'a, wannan rukuni fifita addini akan komai, maudu'i ne mai faɗi, ta yadda wasu daga malamai suna cewa suratul tauba gaba ɗayanta akan haka ta sauka. Dukanta maudu'in ta ɗaya ne, fifita addini kan duk abin da ba addini ba. Don haka idan za mu sharhanci wannan fasali sai mun karanta suratul tauba duka. To amma saboda takaitawa na tsakuri ayoyin da suka fi kusa-kusa kuma suka wakilci wasu daga cikin wannan sura mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Kun ji abu na ɗaya. Allah ya kuma cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Kun ji na biyu. Tarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Na uku. To na tsallaka zuwa ta 30, wannan ta 23 ce zuwa 24. To sai na tsallaka zuwa ta 31, 31 zuwa 35. Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Abu na huɗu, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Abu na biyar, huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Nashida. Ya ayyuhal ladhina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhbani la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Na bakwai, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إذا فدن الله آية 38، يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. نتقص. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Abu na tara, wallahu ala kulli shay'in qadir. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Illa tansuruhu Faqad nasarahu Allah. Abu na 10. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghir iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam taraw wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufli wa kalimatu Allahi al-uli wallahu azizun Hakim. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan ita ce madda ta 11. Laqad ibtagawul fitnata, sai na tsallaka ta 48 zuwa 52. Laqad ibtagawul fitnata min qablu wa qallabu laka lumura hatta jaa al-haq wa qallabu laka lumura. Kun ji abu na 12. Hatta jaa al-haq wa zahara amru llahi hum karihun. In tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qablu wa tawallawhum farihun. Madda ta 13. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Madda ta qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana ita ce ta 14. Huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, madda ta 15. Qul hal tarabbasuna bina illa idal husnayn wa nahnu nataw illa idal husnayn, madda ce ita ma, ita ce ta 16. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi adabihi aw bi adabin min indi aw bi aidina, madda ta 17. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. To sai na tsallaka zuwa faɗin Allah aya ta 55 zuwa afwan 55 zuwa 57. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Wannan ita ce madda ta 18. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Madda ta 19. Ya'lifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Madda ta 20. Walakinnahum qaumun yafraqun. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhim yajma'un. Ita ce madda ta 21. Zuwa faɗin Allah aya ta 61 zuwa 67. Wa minhum allazina yuzuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yuzuna Rasulallah lahum adhabun alim. Madda ta 23 kenan. Allah ya ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum. Wannan ita ce madda ta 24. Wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Alam ya'lamu annahu man yuhaddidillahu wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha. Madda ta 25. Dalika al-khizyul azim. Zuwa faɗin Allah aya ta 74. Yahlifuna billahi ma qalu. To ita ce madda ta 26. Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa ana ghanihum Allah wa rasuluhu min fadli. Madda ta 27. Fa in yatubu yaku khairan lahum. Madda 28. Wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allah adhaban aliman fid dunya wal akhirah. Madda ta 29. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Madda ta 30. Muna da madda 30 ƙarƙashin wannan shu'uba. Ga kuma bayanin su daki daki a gurguji. Jama'a, wannan shu'uba fifita addinin Allah akan duk abin da ba addinin Allah ba rukuni ce daga rukunan da imani ba cika sai an same su. Dole bawa ya samu wannan ƙudiri kafin ya zama cikakken mumin. Allah ka azurta mu mu samu wannan sifa, mu sifantu da ita. A mas'ala ta ɗaya, waɗancan ayoyi da muka karanta suna ba da saƙo kowanne mai zaman kansa a guda 30. Na ɗaya, annal imana la yaktamilu hatta yakuna ad-dinu ahabba wa ahamma inda al-insani min aba'ihi wa ikhwani. Imani bai cika a tare da kowane mutum Sai addinin Allah ya fi soyuwa gunsa. Anan ina tsallake ahabba ilaykum min Allah wa rasulina tafiya wa jihadin fi sabili, saboda mun yi wannan shu'ubar fifita san Allah da annabi mun yi ta. To zan dinga ɗaukar a cikin ayoyin mahallu shahidi shine maganar addini. Ahabba ilaykum min Allah wa rasuli mun yi ta, an tuna. To yanzu magana mu shine wa jihadin fi sabili, mas'alar addini. Sai addini ya zama ahabba ilayka min Allah, ahabba ilayka mimma sabaqa dhikruhu. Aba'ukum, abna'ukum, ikhwanukum, azwajukum, ashiratukum, amwalun, tijaratun, masakinu, guda takwas ɗin nan duka sai sun zama addinu ahabba ilayka minhum. Sai ka fi san addini kan duka waɗannan. In ku ba haka ba to fa tarabbasu. Narko na ɗaya kenan. Na biyu ta Allahu bi amrihi. Na uku, wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Wannan duka sun tabbata kan wanda ya fifita ɗayan waɗancan guda takwas akan Allah ko akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da wasu halakakku suka iya faɗa. To Allah ya ce a gaya musu fatarabbasu, wanda suka ce ɗin nan suna da gwanin da ya fi annabi. To Allah ya ce a gaya musu fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Ya ce a musu albishir da farko sunan su fasikai, fasikai sunan su mutlaka. Sannan kuma ya ce a musu albishir da aran gama wadda za ta auku tsakaninsu da Allah. Kuma kamar da Allah ya ce yu'adhibuhumullahu bi aidikum, Allah zai aran gama da su, mu ma za mu aran gama da su. Sai albishir da aran gama da al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka san mutuncinsa. Wallahi al'azimi mun ɗaura ɗamara mun yi cinkus a cikin silki. Wallahi al'azimi inda ba hukuma tana son ta rasa wato alfarmar da take da ita idanmu na sallama mata sha'anin doka da oda a hannunta sai yadda ta yi. In ba tana son ta rasa wannan alfarmar ba, kattai wasa a harkar nan. Mun ga an fara kwanuka abu zai bi labari. Na rantse da Allah suka kuma wannan doka da oda za ta komo hannunmu. A wannan al'amarin wallahi suka kuma abin da suka yi kan takawa. Takawa ke ko? Suka kuma yi akan wannan ɗan iskan da ya iya kama sunan shugaba ya ce bai da mutunci. Wallahi muna jan hankalin gwamnati, muna girmama ta, muna kaddara ta, muna kuma mutunta doka da oda. Amma muddin suka kuma sagegeduwa a harkar wannan matsiyaci, to wallahi tallahi billahi za mu wafci doka da oda a hannunmu. Ba ma fatan ta kai ga haka, amma abin da ya sa dole mi wannan kira, mun san wannan munafincin yana da gata mai ƙarfi, yana da gata mai ƙarfi fiye da zaton wanda ya zazzagi Allah nan zama ya yi muloniya daga baya. Al'amarin da ya sa wato aka kwadaitar da wasu waƙoƙin suka ta fitowa har ya zama na ruwan dare aka sallama musu aka ƙyale su. To in an fara da zagin manzala shi ma an yi wannan har ɗin kamar yadda aka yi waccan, daga baya shi ma a ce dokar ƙasa ta ba shi ‘yancin yi addininsa, sai a gan shi da jifa-jifai, sai a je na ta siyan gidaddaji, sai mawaƙan da za su ta zagin annabi su ta fitowa. Daga baya a ce abu ya fi ƙarfinmu mun bar wa Allah. To wallahi wannan ba zai fi ƙarfinmu ba. Amma muna fatan kar ta kai mu ga wannan. Allah ya haska musu yadda muka yi musu addu'a, su yi abin da zai fidda su har agun Allah. Amma wanda yawa annabi wannan, ai maganarsa ta ƙare wannan, ko dai mu ko shi, sai dai gwamnati ta zaɓi ɗaya, ko mu ko shi, amma Allah ta ƙare. In dai zai rayu a duniyar nan, Allah sai dai ba ma cikinta. In dai zai sha ruwa a wannan duniyar, ko da cikin duhun ƙasa zai shiga ya ɓuya, wallahi sai dai ba ma cikinta. Wallahi tallahi billahi sai dai in ba ma cikin wannan duniya. Muna faɗar wannan da babban baƙi da babban murya, baƙin da wasali da ɗugu, kuma rubutu gabar kara Wallahi tallahi ba za mu haɗa rayuwa da wannan mutum a doron ƙasa guda ɗaya ba, sai dai ko babu mu ko babu shi, cikin biyu ɗaya. Allah ba zai kuma rayuwa muna raye ba, ba zai rayu muna raye ba. Muna faɗar wannan, ba mu ce mun ɗau doka da oda ba, amma muna sa ran hukuma ta kalla abin nan ta yi abin da ya kamata yi. To Allah ya ce a gaya waɗannan ‘yan haƙiƙar fata rabba zuwa ta ce Allah bi amri Allah la yahdi al fasiqin. Ya ce ai jira. To tarabbasin nan sai ta shafi kowa fa in ba a yi wani abu ba. Haka Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha, ba dai waɗannan da ake wa doka da odar ba, wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna, ba su ba ne. Allah ce in aka fifita waɗannan kan manzo Allah a jira bala'in da zan saukar. Ba wai a zage shi a ce bai da mutunci ba, a ce ya fito za a taka shi, cai kawai a fifita son waɗannan kansa, ya ce wallahi ba zai bar duniyar ba. Yana cikin Qur'ani suratul Tauba aya ta 24. Allah ya rantsi inda an fifita ɗayan waɗannan abubban akan wannan annabin da ya aiko, ya ce wallahi ba za a zauna lafiya ba. Ya wanda ya zage shi ya kama sunansa kansa tsaye, kuma yana faɗa farawa suka yi abin duk da za a yi yana cewa sun shirya. To kare ya zama da maganar nan da wasa da wasa da wasa ta tafi kuma ta burwa. Fi sabilillahi wannan karan ba za a yadda da wannan ba. To kun ji abu na ɗaya, in istabul kufr ala al-iman wa man tawalla minkum fa ulaika humuz zalimun. Na biyu, tawa'ada Allah ta'ala bil azabi li kulli man faddala ahad al asnaf ath-thamaniyati madhkura ala Allah wa rasuli. Ubangiji ya alƙawari yayi narko da azaba mai radadi ga dukkan wanda ya fifita ɗayan waɗannan nau'o'i guda takwas waɗanda aka ambace su akan Allah ko manzansa ko jihadi a cikin ɗaukaka addini, ka fifita su kan addininka. Yayin da ya ce in kana aba ukum zuwa ƙarshe. Na uku, Ubangiji subhanahu ta'ala ya sifanta dukkan wanda ya fifita ɗayan makusantan nan nasa da aka ambata, ba wani mutum ba da zaka ce shehinka ne, da kai kanka da uwarka da ubanka da ƴaƴanka da matanka da danginka da dukiyarka da kadarorinka da duk abin da yake cikin duniya, in ji Allah. Kuka fifita ɗayansu kan Allah ko kan manzan Allah ko kan addinin Allah, to Ubangiji ce a gaya ma, a gaya musu, a gaya kuma duk wani shaidani cewa ba zai kai labari ba. An ji wannan, aka sanya su fauka Allah aw rasuli aw dini, to duk wanda ya yi wannan aika aika fa huwa min al-fasiqin, yana cikin fasikai inji Allah, fasiki ne. Sai aka ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Abu na huɗu, taqdisul ahbar war ruhbani, fifita al-ahbar su ne fadanni na Yahudu, ruhban fadanni na Nasara. A yanzu kamar shekhannai da malamai, a ce shaihuna malumma, ahbar Yahud, ahbar ruhban. A ji da kyau, ga Allah ya faɗo magana gaba ɗaya, ya kama sunan jagororin addini a nan. Wannan yanzu fitinar kuma gashi kuma ga tarihi na maimaituwa, yadda aka keta waccan rigar da sunan da'awar girmama malaman addini da nasabta su zuwa ga ɗaukakar makami, yau ɗin ma ita ce gashi a cikin ƙur'ani. Ittakhazu me ya ce? Ittakhazu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi malamansu da shehunansu alloli ba Allah ba, sun aji Allah gefe. To ita ce wannan musibar da ta faru. Da ta Allah yana maganarta a cikin bayanin sifofin waɗanda aka salbin imani. Kuna ganin yadda kullum muke samun karama, duk wani abu da zai faɗo sai kuma karatunmu ya bi ta kansa. Kuma karatu ne ya faɗo daidai da matsalar, ba wani na tsara na shiryo karatun haka ba.
An ka ɗauko Shu'abu na Baihaƙi, za ka ga daga shu'ubar da muka yi wannan ce take bi. Wannan ya zama mu'jiza ta manzon Allah. To wannan duk mutumin da ya fifita ko ya maida ahbar da ruhban, ma'ana malamai da shehunai, ko kuma sunan da suka faɗa waliyai, ko kuma ƙudubai, ƙudubi suke cewa ko ƙudubi. Ito domin yanzu ana ai taɓa manzalla da aka yi mu yanzu komai sunansa wai, ƙudubin ma yanzu wai ne. Bayan an za a fake da sunan ƙudubaniya a ce a zagi ma'aiki, to ƙudubaniya kuma ta zama wai. Gausi suke ce masa ku? To gausi ya zama tatsuniya. Domin me? Masu cewa dan Allah a dinga rabewa ba gyara suke so ba. Ai ganin girman ne ja wannan taɓargazar da yi, ba abin da za ka yi a daina ta sai ka sauke wannan girman. Amma wallahi tallahi duk wanda zai ce a kiyaye alfarmar shehi cewa yake a ci gaba da barna. To sai ka gaya min cikin biyu wanda ya fi shehi ne fi ko Allah da annabi. Yau shehi ya bunƙasa da Allah da annabi sun ƙasƙanta, ana keta su. To cikin biyu dole kai ɗaya, ko dai a yau da shehi domin a san girman Allah da annabi, ko a ci gaba da kare shehi a taka Allah da annabi. To ni ina daga cikin waɗanda ba zan iya ba wa kowa kariya a bakin mutuncin annabi ba. Girmama wannan ita ce ta kai mahallin guluwin da har waɗannan ashararai suka ga za su iya zagin manzon Allah a bakin girmama wani da wata ta haife shi wanda ba kowa ba. A fahimci wannan? Haka ina son in ja hankalin masu cewa a rabe, to ba gyara suke so ba. Wannan haukan da suke kalla da shi dole ka sauko da mutum wannan dodon kar ya gane aikin banza ya ɗauka don me san girman Allah da manzon Allah. Jama'a, ba shi Ibrahim ba, tun daga kan wali na farko a wannan al'ummar zuwa na ƙarshe, in aka share su ba ruwan musulunci, ba abin da zai same shi. Daga na farko har na ƙarshe ka yi su a share su, dan ba tauhidi ba ne, ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, ba hajji ba ne, ba zakka ba ne. Za a yi musulunci da su ko ba su. Kuma Allah bai shar'anta musulunci dan su ba, ba kuma za cikin abin da zai hisabi kai, ba zai tambayi kowa ba kansu, balle wani mutum guda ɗaya jal a zo a rushe addinin Allah a dalilinsa. Yau in ta kama mu rushe tun daga kan wali na farko har na ƙarshe a dalilin tabbatar da ma'aikin Allah da musulunci za mu rushe su. Domin ne ku ji ni da kyau, ba za ta yi ba a yi musulunci ba Allah, ba za ta yi ba a yi musulunci ba manzan Allah, amma tun daga wali na farko har wali na ƙarshe za a iya musulunci ba su. Ku fahimce ni? Na ɗaya kenan. Wannan fa ina maganar waliyi na farko har na ƙarshe, ba magana nake kan shaci faɗi ba. Waliyin da baka da wani garanti da za ka iya tsayarwa da hujja ko guda ɗaya cewa wali ne, illa kawai damar ka ta kyakkyawan zato da kake da ita, amma ka wuce wannan ƙarya kake ko ɗan wace mace ne kai. Ka ce yau kana da wata hujja Shehu Ibrahim wali ne, wallahi ƙarya kake. Baka da wata hujja kan walittaka tasa, kai baka da wata hujja kan cewa ma imaninsa a gun Allah tabbatacce ne, sai dai ka kyakkyawan zato, amma baka da hujjar yaƙini, ba imaninsa ba musuluncinsa ba, cewa musulmi ne shi yaƙinan baka isa ka faɗi wannan ba, sai dai da wahayi. A babin kyakkyawan zato ake zaton musulmi ne kamar ni kamar kai, amma wanda yake da hujja da take yanke kan cewa har gun Allah musulmi ne, kawo mana hujjar inda me yake kawo mana ita. Zato ne kawai, yadda nake mun kake mun muke wa kowa shi irin sani, tunda ba nasi daga annabi akai cewa wane nagari kaza dan wance da wane musulmi ne a gun Allah na hakika, ba wannan nasin. Da haka babin kyakkyawan zato ne. Su ku abin da suka rubuta a cikin ra'iyar da su ma hatta a risalar Jabira da suka ta kawo hujjoji da ita suka ta kafa a ciki an rubuta daga sharaɗin sufanci, la tanzuran fil ardi dunaka musliman wala kafiran hatta tugayyaba fil qabr, yana ciki. Wannan kuma yasa sarkin waliyan duka na sha ga muku zai bawa muridi da zai tsallako Yau ya shigo hadara yana neman a taimake shi da yadda zai koyi kusantar Allah. Ya masa talqinin hailala, ya ce masa amma in an je lahira ya zama kai ya fara kira ka tunani. To wallahi ita ce hakikar Allah wannan. Shi Abdulkadir in zai baka ɗarika yau ka zo komai dauɗarka sai ya baka wannan sharaɗin a ciki. Wanda ya fara tsira tuna ɗan uwansa. In ni Abdulkadir ni na fara tsira, to na yi wa alƙawari in Allah zuwa da zan riƙo da hannunka, in kai aka fara kira ka tunani. Duk wani wali da ba ƙarƙashin wannan ba ƙarya ne, ba wali ba ne, shaiɗani ne. Duk wani wali da baya wa Allah wannan kallon ba wali ba ne, shaiɗani ne. Dan haka in saita ku, in auna ku. Wani kuma cewa arabi an ƙi arabi, a dalilinsa aka taɓa manzo Allah, ya kamata su san bai isa ba. Dan ne ta haka ne kadai gyara zai tabbata. Amma ne cewa arabe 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 cewa ke a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, ba za a ci gaba ba. Ga abin a cikin Alkurani Allah yana faɗa, sifa ce wadda yake ta kuka da ita, ƙaddasa ahbaru da ruhbanu a mai da su Allah. Ga narkon da yake ittakhazu ahbarahum wa rubanahum awliya min dunillah, ya kuma tsallaka wal masih ibn maryama, wanda shi na gaske ne wannan fa. Shi wannan ka musa ma walittakarsa kafiri kake, amma shi wancan ka tabbatar da walittakarsa bisa yaƙini mai sabo kake. Ka ce ina da yaƙinin wali ne, ka aikata sabo. Wannan kuma ka kora walittakarsa ka kafirta. To wannan waliyin na gasken gangariyar waliyin kansa Allah yake wannan magana. Sun riƙi Isa ɗan Maryamu Allah ba ni ba. Wa ma umiru illa li abudu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu subhanahu amma yushriku. Yace sun riƙi Isa ɗan Maryam Allah ba ni ba, bayan ban umarce su da bauta wani Allah ba in ban da ni kadai, ba wani Allah, in ji Allah. Tsarki ya tabbata in ji Allah gare ni daga dukkan abin da bai dace da ni ba. Abu na biyar, Allah yana nuna mana a waɗancan ayoyi cewa mafiya yawan malaman Yahudu da Nasara sukan fake zuwa ga canja abin da Allah ya saukar da wasu abubban ƙagaggu daga gunsu, domin me? Don su hidimta wa maslahohin kansu. Me natijar maslahar? A tara duniya, in ji Allah. Sai ya ce yuriduna liyudfi nuran lahi bi afwahihim, suna ta dabaru sai sun bice abin da shine hasken na hakika da harasansu, su wa wahayi karkiya da dabarunsu, su bice haske da ƙarerai, su canja abin da Allah yake nufi da abin da suke nufi, su mayar da san ransu a gurbin wahayi. Gashi na irin matsalar da ta halaka mutanen farko. Kuma annabi ya rantsa ya ce wallahi abin duk da suka yi sai kun yi, in cikinsu akwai wanda ya nemi babarsa sai a cikinku an samu, in ji manzo Allah. Ga ta tana faruwa. Hadisi na cikin Bukhari da Muslim sahih. Abu na shida, inna akala amwalan nas bil batili, ayoyi na ba mu saƙon cewa cin dukiyar mutane bisa dabara da wayo, damfara kenan, ɗabi'a ce daɗaɗɗiya a cikin masu da'awar addini. Daɗaɗɗiyar al'ada ce cikin masu da'awar addini, damfara. Wannan ayoyin da makaranta akwai wannan sako cikinsu. Wani lokacin da yin dabaru, wani lokacin da yin siddabaru, wani lokacin da wanke ido, wani lokacin da rufa ido, wani lokacin da tsafi, wani lokacin da ɗalasimai, wasu lokacin da asirai, zuwa ƙarshe. Sai ya ce allazina amanu inna kasiran min al-ahbari war rubani la yakuluna amwalan nasi bil batili. In ji Allah, ya ku mu'minai ku sani mafiya yawan malumman Yahudu da shehunnan Nasara ‘yan damfara ne, in ji Allah. Suna cin dukiyar mutane da dabaru. Kuma annabi ya ce sai an yi a cikin hukuma. Saƙo na bakwai da waɗancan ayoyi suke ɗauke da shi ƙarƙashin ima fifita addini kan komai, cewa inna Allah ta'ala qaddamina li hadha annabi sallallahu alaihi wasallama ko li hadha addini an yazhara wa yagliba wa yasbuta ragma kulli ma yaqumu bihi ulaika almubtilun. Allah ya lamun cewa wannan addini duk irin sassaƙa da saran da za a yi mai, Sai ya yi galaba, sai ya bayyana, sai ya tabbata, sai ya ga bayan masu yaƙarsa ciki da waje. Za a iya ara musu dama su wahal da shi, amma damar za ta kubce ya wahal da su, kuma shi ba zai tsaya ba sai ya halaka su. Allah shine ke ishara ga wannan a cikin ayoyin da suka gabata, huwa allazi arsala rasulahu bil hudi wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Arsala rasulahu bi dinil haqq, ya aiko shi da wannan addini ba dan a niki addinin ba, liyuzhirahu ala ad-din kulli, dan ya galabatar da shi, ya rinjayar da shi kan duk wani addini, tsawon addini yan damfara, tsawon addinin makareta, tsawon addinin masu da'awar walittaka, tsawon addinin masu da'awar allantaka, tsawon da zuwa ƙarshe. Duk wani addinin ƙarya Allah ce sai ya baje wannan addini, sai addinin gaskiya ya nasara kansa. Shine sako na bakwai. Na takwas, Allah yana ba mu labarin makomar maha'inta maciya amana da sunan addini. Sawa'un ahbaru ne, sawa'un ruhbanu ne, sawa'un ashiyahu ne, sawa'un auliya'u ne na naɗi. Me makomarsu? Taɓewa. Me makomarsu? Azaba madawwamiya mai raɗaɗi. Allah ya ce na'am, zan iya ara musu dama su tara kuɗi da sunan addini na su cuci mutane, amma fa su san la dirhami la dinari babu wanda ya isa ya ƙwace su inda danke su. Abin duk da suka tara shi zan juya ya zama gumaguman azaba, mai da su gawashi in tababbaka su da wannan dukiya ta damfara. Shine Allah ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhmi 'alayha min nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Mun karanta ko mun karanta? To saƙon Allah ne. Duk wani wanda zai damfara da sunan addinin Allah ya ce yayi, amma ga abin da kuɗin za su zama a lahira. Garwashi, gumaguman jahannama. Duk wanda zai damfara da sunan addini ya karairai ya tara kuɗi yayi, a ga ƙarshen sa. Shine sako na takwas. Na tara, Allah yayi narku. Kun tabbata narkon Allah sai ya faru ko? Da miye narku? Bisalbil imani an kulli mu'minin la yantahidu fihi labu minhu nuhud. Duk muminin da Allah zai yi shela yayi cigiya cewa a fito a kare Allah, a kare manzan Allah, a kare addinin Allah, sannan ya noke ki fitowa, to Allah ya ce a gaya masa ba zai mutu da imani ba. Ban zaci juma'an nan ba zan ga duk musulmi a waje suna kururuwa zuwa ga Allah kan abin da ya samu manzan Allah ba. To sai dai uzurinsu watakila da ba a samu wanda ya kira ba, su kuma wanda ba su kiran ba watakila uzurinsu saboda kar a ɗau doka da oda a hannu. Musamman kamar da na faɗa mana ran juma'a, muna da shugabanni guda uku da mu muna da kyakkyawan zato gare su game da ma'aikin Allah. Dukkansu ma Muhammadu sunansu, saboda iyayensu masu ƙaunar shugaban halitta ne. Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasa, an sa masa Muhammadu dan ƙaunar Annabi. Muhammadu Rabi'u shine gwamna, an sa masa Muhammadu dan ƙaunar Annabi. Muhammadu Sanusi shine sarki, an sa masa Muhammadu dan ƙaunar Annabi. Dan haka muke da nutsuwar ba za a zalunce mu ba a wannan al'amari, domin waɗanda ragama take hannunsu ƴan uwanmu ne, Muhammadawa ne. Shi yasa ba a yi kiran cewa a fito ba, amma in aka kira baka fito ban ji Allah zaka mutu kafiri. Radda hali yayi kuka ji an ce kyagen jama'a harama barada. Radda duk kuka ji an ce harama barada, to fa la haula wala quwwata illa billahi, wala haula wala quwwata illa billahi. Radda duk aka ce harama barada, to inna lillahi wa inna, a tauraye ta, a hargitsa ta, a yamutsa ta, a burkice. Wanda duk ya noke in ji Allah sai na sunce imaninsa ya mutu kafiri da in babbaka shi har abada. Wannan shine sako na tara a waɗannan ayoyin. Ku kiyaye da kyau, dan watakila hali yayi lokacin kiran nan ya fara matsuwa. Idan akan masallacin kamiyar da la'ilu Mun fito da ranmu akan tireya, shugaban halitta jagaba kukurbar tabarsa. Shamaki a babbar fada, ma'ajin asi amanar allo magaga sirrin kudura na Abubakar dan adana na Mustafa maji Isra'i. Ya izu alaina an na'isha wa tarhala. Ya izu alaina an na'isha wa tarhala. Aka shehu albaza zai ki faɗa. Ya ce abu ne mai nauyi gunmu ya Rasulallah a ce mu mu rayu kai ba kai. Wani muka samu? To gana na Fadima an kawo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kun ji wannan? Saboda haka ya jama'a, wannan abin da aya take sani sako na tara ayoyin da na karanta muku. Dan haka Allah yake cewa alladhina amanu ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, zuwa faɗin sa illa tanfiru yu'adhibkum azaban alima. Illa tanfiru, idan ba ku zabura ba, idan ba ku fita dango, idan ba ku taso ba kamar fari, idan ba ku fito ba kamar mala'iku, idan ba ku dakaka ba kamar alkiyama, ya ce to za ku haɗu da ni, zan muku azabar da ba ku azatanta. Aliman ya ce wa yastabdil qauman ghayrakum wala tadurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Sai kuma sai na shafe ku na kawo su wanda zan ce su fito su fito. Allah kakkai mana haka. Allah ka sanya mu cikin wannan kasa su suka yi kana su suka bari. Ibn Sa'ad a Dabaqatu da Hakimu a Mustadraku da waninsu suka ruwaito daga Anas dan Maliku cewa Abu Dalhat al-Ansari, Allah yadda da shi, bayan tsufa ya kama shi yana shekara 90 da wani abu, yana cikin tilawa sai ya zo faɗin Allah in firu khifafan wa thiqalan wajahidu fi sabilillahi wajahidu bi amwalikum anfusikum fi sabilillahi, zo kan wannan aya wadda muke karanta ta yanzu. A lokacin ya haura 90, sai ce da iyalinsa, jahizuni, ku shirya ni, ku daura min damara, ku sa min silki, daura min damarar yaki. Sai suka ce nahnu naghzu anka, ai ba sai ka je ba, za mu yaƙin a madadin ka, ladan a baka, kai a baka ladan mu mu yaƙin. Sai ce qadistan farna shubbanan afana khshal mauta wa nahnu shaykhanan. Allah ya kira mu ga muturkaki mutuwa, mun rungume ta da nishadi muna matasa. A yanzu kuke sa in ji tsoron mutuwa bayan ga niga ta mun zama abokai. Kirs ya rage. A yanzu za ku sa ni jin tsoron mutuwa kuke ci an zauna? Ina saurayi kamar ku ban ji tsoron ta ba sai yanzu. Ku shirya ni na ce. To kun ji yadda ake son mazaji. Shekara 90 da wani abu. Ya ce a ɗaura masa silke, a sa mai ɗamara. Suka ga to me zai iya yi a yaƙi? Bari ma maka. Ya ce an wuce wannan lokacin, sanda nake da ƙuruciya da zan so wani ya yi min in zauna, a yanzu mai rage? Ku shirya ni mu tafi. Haka aka shirya shi, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, aka kakka maka faɗu, ana tafi da shi da maka da takobira ce da ɗamarasa. Yaƙin baro da aka yi na kusɗan ɗiniya, haka aka shiga da shi cikin kogi, teku albaharul al'ahmaru shine Red Sea, aka tafi a ciki, an je tsakiyar Bahar Maliya, Allah ya masa cikawa. Ana tsakiyar Bahar Maliya, kafin gaba sai da aka kwan bakwai ana tafi kan aje gaba, kuma da azumi a bakinsa, har aka je gabar bai canja daga yadda yake ba, sai da aka je aka yi mai kabari a bakin teku, kwana bakwai suna aje da shi a cikin jirgi. Abu Dalhat al-Ansari, wanda ya sauƙi manzan Allah a gidansa, hijirar Madina, yadda aka yi da shi ke. To shi yasa na karanta mu, kar ku ji an kira ku noki. Kun ji mazan jiya, kun ji yadda suka fifita, kun ji yadda suka ɗaukaka. Gashi yau an rubuta shekara 1400 ana musu albarka, ana sa musu albarka. Radda dak aka kuma taɓa manzan Allah, dan Allah da annabi ku tsine wa duniya, ku fito ku siyi lahira. Da fatan an ji wannan da kyau. Hakimu ya ce Anasu ya ce Abu Talhat al-Ansari aqama ba'da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 40 sanatan la yuftiru illa fi yawmil fitr aw ad-duha. Kun ji mazan jiya. Abu Talha ya wanzu kullun azumi, kullun azumi, tun daga wafatin manzon Allah ya kama azumi, ya daina cin abinci sai sau biyu a shekara. Eh, siyamu dahari shekara 40 yayi, in ba ran babbar sallah ba sai karamar sallah, in babbar sallah ta yi sai karamar sallah, shikenan sai wata shekara. Abu Talhat al-Ansari shine malam yake cewa suna can ƙarƙashin ƙasa dan sa Allah ya kai can mu kai can zamanin mu, Rasulullahi ya koma ga Allah. Kai ci na baya, kai ci abin tausayi, mu namu zamanin na aminci ne, akwai gurin gudu da na tsirewa. Kun ji mazajen jiya na farko, allazina hadahumullahu fa bihudahum iqtadi. Shine shi Ma'azu dan Galadi ma ke in je mu'alla in ziyarci mazan jiya, ko da ina yin rarrafe in ja jiki, in je Safa, in je ni Marwa, in dawaya, in je mu'alla in ziyarci mazan jiya. Kun ji mazan jiya. In je Safa, in je ni Marwa, in dawaya, in je mu'alla in ziyarci mazan jiya. Ko da ina yin rarrafe in ja jiki, in je Madina wajen Rasulu abin biya. Ha illallah asadiqul abi rasulullah. To kun ji irin waɗanda Allah ke cewa a kalla a kwaikwaya. Allah ka ba mu iko. Jama'a, saƙo na 10 da waɗancan ayyuke ba mu. Inna Allah qaddamina linabihi sallallahu alaihi wasallam an yansurahu ala kulli man nawahu. Allah ya yi wa annabi alƙawari da ba saɓawa. Annabi zai galaba kan duk wanda ya gaba da shi, da kowane suna, da kowace sifa, a kowane lokaci, a kowane yanayi, kowaye mutum, sai annabi ya galaba kansa ko shi ne wa. Allah ya yi wa annabi wannan alƙawari. Allah bai yi annabi don wani ya rufe shi ba, Allah bai yi shi haka. Ko da rigar cikin gida ko da rigar waje, ba wani ɗa da wata ɗaya ta haifa da isa ya rufe annabi, babu shi. Sawa'un an dafa wa annabi, sawa'un ma ba a dafa ɗin ba, duk ɗaya ne, ko a dafa ko kar a dafa, Allah zai dafa. Wannan yana cikin saƙon da ayoyi suka bamu, shine faɗin Allah illa tansuru faqad nasarahu Allah, izuwa faɗin sa wallahu azizun Hakim. Yace waye taimake shi sanda yake ci kadai a kogo. Nan yana ishara ga cewa giza-giza ya tura ya mai da rundunar kafiran Makka, sun fito da gadarsa su da dukkan ƙarfinsu. Yace da mala'iku ku zauna, duwar watsu da wutaitai da iskoki waɗanda ya sakar wa sauran kangararru a baya, ya ce duk ku sha zamanku. Ya ce giza-giza ya je yi gadin annabi. Ya yi gadin kobe ba da wannan yanar da Allah ya ce auhanul beauty. A hawanu ɗin nan, wannan zaruruwan suka tare su suka kasa tadda shi. Ce musu to giza-giza gashi ya gagare ku, kuke son faɗa da ni, wannan zan iya sallada giza-giza kanku, ku kasa keta yanar gizo-gizo ta ba shi kariya kamar an turo mala'ikun sama du. Shi yasa Allah ya ambaci wannan illa tansuru, ku tuna waccan kariyar da na bashi, in ku yanzu ba ku bashi kariyar ba. Waye bashi kariya? Iza khazar jawul ladina kafaru saniya sunana iza wa fil ghairi iza qul li sabi la tahzani inna Allaha ma'ana. Waye kare shi? Allah. To amma ba ku taimaka ba, wanda ya wannan aikin yana nan, inji Allah. A gaya wa duk wani mutum ya ji, da mumini da munafiki, da mutumin kirki da ɗan banza, da masu san annabi so na haƙiƙa da masu masa san munafunci. To Allah yana ce a gaya mana illa tansuru baqan nasarahu Allah. Ko mu taimaka annabi ko kan mu taimaka masa, ya ce ni shi zai taimaki kayansa.
Allah ka ba mu iko mai zama mu taimaka din, kuma ba taimaka masa za mu ba, kanmu za mu taimaka. Ai shi ba buƙatar taimakon mu. Sako na 11, taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne, shine abin da ayoyi suke gaya mana. Dole ka tsaya kan kare Annabi, ba abu ne na sa kai ko a dinga ina Abdul Jabbar yaushe zai dawo, ina ma yana nan, Abdul Jabbar din banza, Abdul Jabbar din wofi. A taba Annabi kana jiran wai ina Abdul Jabbar, Abdul Jabbar din me? Ka tashi kai aiki. Radda duk aka kuma taba Annabi kace Allah da Abdul Jabbar lafiya, kai munafiki ne. Da ba Abdul Jabbar ba za ka kare Annabi ba kenan. To Allah yana ce a gaya muku kare Annabi wajibi ne kan kowa. Ba wani ɗa da shi Allah ya ware zai kare Annabi, babu shi, ba ai wannan ɗan ba, ko Abdul Jabbar ko waninsa, wajibi ne kan kowa. Wanda duk ya noke Allah zai ci ubansa al'ada wace. Kuma malamai su ji tsoron Allah, ba wanda Allah zai wulaƙanta ya ci mutuncinsa irinsu a wannan sabgar. Sun iya kunshe kai duk inda za a karɓi ɗari da kwabo sun san wuraren, amma daga ba su santa ba kan wannan addinin. To ga su masu yaƙar Annabi sun fito, ma ga kuma masu kare shi, kuma karewa ta hakika, ai tasaddi na gaskiya, ta yadda masu taɓa shi nan za su gane ba zai taɓu ba. Allah shirye mu. Saƙo na 11 cikinsa muke ko, wajibi ne kare Annabi kan kowa. Farda ainin la yahmiluhu ibnun an abin, ɗa bai isa ɗauke wa uba wannan farillar ba. Wala kabirun an sagirin ƙadirin, ko babba ya ɗauke wa yaron da zai iya, dole shi ma ya fito. Kakka ce kana tausayin ɗanka ka bashi, in dai zai iya ya fito shi ma, sai dai ƙarami ne ba zai iya komai ba, in dai zai iya ya waje ba shi ma. Ɗa ya fito, uba ya fito, babba ya fito, ƙarami ya fito, ma ɗaukaka su fito, na ƙasa-ƙasa duk a fito, kowa ya fito. Wajibi ne kan kowa, ba wata ƙungiya ko wata firka ko wani mutum da shi Allah ya ɗora kare Annabi, ya ɗora shi kan kowa, wajibi ne. Dalili a cikin wannan aya da muka karanta, in firu khifafan wasu qala, khifafan wasu qalan ta hada komai. Kuna da wadata, a cikin talauci kuke, da ƙoshin lafiya, a baka da ƙoshin lafiya, a cikin jin daɗi kake, a ba a cikin daɗi kake, a kowane yanayi khifafan wasu qalan infiru, ku zabura, ku bazama, wajahidu bi amwalikum, a sa dukiya a saki, wa anfusikum, a saki rawuka a saki, fi sabilillahi, domin ɗaukaka Allah, kalmar Allah, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya kuma rufe da illa tanfiru azibkum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'an. In kun ki, ya ce zai amuku azaba mai radadi, zai musanya ku da wasu, sannan kuma ba ku isa ku cuce shi ba, in ji Allah. Yace ni ba ku isa ku cuce ni ba, dan kun ki amsa min ba zan cuci ba, in ji Allah. Ce a gaya mana mu ji, ba mu isa mu cuce shi ba. In muka yi kanmu muka cuta, in mun amsa kanmu muka amfana, ba mu isa mu cuci Allah ba. Wanda ya amsa, man amila salihan fali nafsi wa man sa'a fa alaiha. Allah ka ba mu ikon zama cikin na Allah, na manzan Allah, mukhlisai na hakika. Abu na 12, sako na 12 a waɗancan ayoyi suna tabbata mana cikin mutane akwai waɗanda suke ƙoƙarin juyawa al'amuran manzan Allah bai-bai sama a ƙasa, su dinga ma'aiki dabaru suna zaurance a cikin saƙonsa, ta dabaru da hanyoyin da ba kowa ma zai iya ganewa ba sai masanin asirin ɓoye. A jujjuya saƙon, a yi masa dabaru, a mai da shi zaurance. To amma fa ya ku jama'a, ku sani cewa a nan ma Allah ya lamunce wa Annabi, wanda duk zai masa irin wannan kulumbotan sai Allah ya tone shi, kuma ba zai galaba ba. Shi ne ce laƙad ibtagawul fitnata min qablu wa qallabu laka lumura hatta jaa al-haqq wa zahara amru llahi wa hum karihun. Ai an maka tunda sun nufi fitina da kai iri-iri, sun caccanja maka al'amura da dabaru iri-iri, na kuma ara musu dama suka wahal da kai Daga baya kuma al'amari na ya zo, nasara ta ta tabbata, sha'aninka ya bayyana a bisa ƙinsu, na turmuza hancinsu, na ɗaukaka sha'aninka. Wa rafa'na laka dhikrak inna sha'ani'aka huwa labtar. Da ba ta fahimci wannan, shine Allah yake ishara gare shi a cikin wancan. Mun karanta wannan ayar ko mun karanta ba? Laqad ibtagawul fitnata min qabl. Kun ji ta ku? To, sako na 13, ayoyi suna tabbata mana cewa cikin musulmi akwai 'yan zaman jira. Akwai musulmi, ban ji kun amsa ba, ko kuna ciki? Tara hankali don ku zama ciki. Allah ka tsare mu. Suwa 'yan zaman jira ba su ƙi ba annabi ya faɗi kara, amma tararsa da wuya. Haka suna jiran duk inda suka ga wata kafa za su cusa kai a ciki, duk inda suka ga wata dama za su yi amfani da ita. Da haka ba 'yan gadaga ba ne, 'yan zaman jiran dama ne. Duk da suka ga wata dama da za ta raunana manzo Allah za su yi amfani da ita. Duk da suka ga wata rana da za su dama za su biya buƙatar da take ransu ba za su batta ba. Shine Allah ya ce in tusibka hasanatun tasu'uhum, in suka ga kyakkyawa ya same ka ba sa jin daɗi. Wa in tusibka musiba, zuwa faɗin sa wa yatawallaw wa hum farihun, farin ciki suke, farin ciki suke da kaskantaka. To sai a ga waɗancan ashararai mushrikai, Allah diya tona asirin su gashi. Risala ta yi bayanin su saki saki. Saƙo na 14 na daga cikin sifofin ma'abota imani na hakika magaskata tare da annabi, dogaro ga Allah. Ba sa dogaro da wani sai Allah subhanahu, ta yadda bai damun su wane ya zo ba ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wane ya taho, kamar da ba su girgiza wane ya ba da baya. To ku kiyaye wannan. A nan sirrin Ashabul Kahfi yake. Bihaisu la yahtammuna bi ikbali muqbilin wala yataza'za'una bi idbari mudbirin. Ba su samun wani karsashi dan wane ya taho, kamar da ba su girgiza dan wane ya ba da baya. Wanda ya taho fama dalla maraba da shi, wanda ya ba da baya ya sauka lafiya. To wannan tana daga cikin sifofin Muhammadawa masu cikakken imani, sadiƙai tare da manzon Allah. Sadda aka ce an taɓa annabi, za ka yi kundin bala ka tafi ba ruwanka da wa ya taho. Za ka yi kundin bala ka tafi babu ruwanka da wa ya juya. Za ka yi kundin bala ka tafi ba ruwanka da wa za ka kara, kowaye za ka kai makaro. Wannan alƙur'ani ne ya faɗa, ba ni yake faɗa ta ba yanzu. Ke za an zan yi za ku ga kamar an saukar da ni kai na tsaye. Dan me? Ban damu da cewa waye biyo ni, ban damu ba waye juya, ban damu ba da wa zan kara. Abin da ya dame ni waye sa ni. Na san ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfin kowa. Shi ya ce a yi don haka zan yi, ba yadda za ka iya. To wannan sharaɗi ne babba, ku kula da shi. Duk kuma tafiyar aka ta tafi, shi yasa take nasara ba ta baya. Sai duk ƙarfin mai ƙarfi muka ja da shi sai mun kai shi ƙarko shi ne. Kar ka waiwayi wa ya tafi, kar ka waiwayi wa ya taho, kar ka waiwayi wa zaka tunkara. Kalli wanda ya sa ka ka dogara da shi, dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah. Da haka sai Allah ya ce a cikin waɗancan ayoyi, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ce musu, koya musu su kudire, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da wani zai muku sai wanda Allah ya nufa. Ba wani wai dan ka ja da shi za ka faɗi sai dai in ya fi ka gaskiya. Ba wani wanda wai dan isarsa zai sa maka kurwa da maita ya kama ka sai dai in baka taki gaskiya ba. Ba wani waliyi da zai zama bai da gaskiya dan ka ja da shi yayi karama ya cutar da kai, Allah bai shi. Wannan ko waliyin ne ballanta na zato. Da haka ana cewa an keta annabi ke ta kowaye mutum. Ana taba annabi taba mutum kowaye. Bulwai dubu ko danu Abdul Qadiri masun narari ku umaudu wali. A ce na kan ko danu Sidi Abubakar masun narari Ko umma huɗu sahabi. Wannan kenan, lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulaina wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkil, ko falyatawakkalul mu'minun, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kun ji sharadi ne, ba kai ba mu'mini ba ne kai sai ka dogara kan Allah. Hal tarabbasuna bina illa idal husnayaini. Allah ya ce ku gaya musu maraba da yadda mastan Ashabul Kahfi, Malam Muhammad al-Kabir, Malam Muhammad al-Jamil. Ya jama'a, Allah yake cewa a gaya mana, ai ɗayan abu biyu mu hadiman manzon Allah, ɗayan abu biyu ne ke jiran mu a rayuwar duniya, ba na uku. Idal husnayaini, imman nasru wa imma shahada. Ko mu yi nasara ko a kashe mu, ba za mu ci mu ba a nasara kanmu, sai dai a ba mu darajar da ta fi ta yin nasarar, shine shahada. Kai fa shahidi sunanka bakon Allah, babu wani caji tsakaninsa da kai, babu shi. Idan ka samu shahada kai da Allah ba caji. Da haka Allah ce idal husna yin kake jira, ka tsaya akan lamarin manzo Allah ce ɗayan riba biyu ce, ko kai nasara ta zahiri yadda zaka ji daɗi kai murna husna ce, ko a zahiri ya zama na baka yi galaba ba an murƙushe kai ce nan ma husna ce, sunanka shahidi. Idal husna yin ce in ji Allah ya ce a gaya mana, ko muka ji tsoro akan lamarin manzo Allah, ko mi nasara ko mi shahada duk riba ce. Amma waɗanda suka taɓa annabi ko suka juya annabi baya, su kuma mai Allah ya ce wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakumullahu bi adabin min indihi aw bi aidina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Kun ji abin da Allah ya ce da ɗaya ɓangaren. Kai yaron annabi ga abin da Allah ya ce maka, ga albishir da aka yi. Mai karwa da annabi kuma ga narkon da Allah ya mai. Ya ce a gaya mai ba abin da yake jiransa sai kunarin azabar Ubangiji, azaba daga gun Allah da zai azabta shi da ita, da azaba da Allah zai azabta shi da ita a hannun Muhammadawa. Ba su sha ta yadda ya kamata ba. A ce da annabin bai da mutunci. Ni wallahi Kano ba ta burge ni ba, tallahi tallahi. Ni dai wannan abin mamaki nake wa a Kano aka yi, ba shi da mutunci. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Dan mazane suka kuka ta kururuwa, a zo har cikin gwace bai da mutunci, za a taka shi ya zo. Ya zo mu taka shi. Saƙo na 15, ayoyi suna ce mana Ubangiji subhanahu ta'ala yakan ara dama ta zahiri ya kwarara ni'ima a hannun waɗanda baya ƙaunarsu. Ba alama bace ta ƙaunar Allah dan Allah ya sa ni'ima a hannun mutum, ya bashi kuɗi, ya bashi ƴaƴa, ya bashi motoci, ya bashi wannan, karkasa shi a cikin alamar yana zaune da Allah lafiya. Kar ka ɗauka cikin alamar Allah yana ƙaunarsa, zai iya bashi duk waɗannan a halin tsinanne ne shigon Allah. Wannan bai nufin ko kaɗan yardar Allah. Haka nan akasi, don kaga mutum da carbi hannu yana salati, yana istighfari, yana tasbihi, yana yawan karatun Qur'ani, yana samun abin da zai kai baki da kyarka zaci Allah baya kaunarsa. Ta yi ma ƙaunar ce ta sa ya ki hana shi. Akwai shirin da ya mai. Ba wannan karatun muka zo yi ba, amma da misalai da yawa alƙur'ani. To amma dai ba hallu shahida a ciki shine faɗin Allah, fala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Kar kuɗin su ko ƴan su baka sha'awa. Ma'ana masu cin zagon wannan annabi zagon ƙasa, kuɗin su kai baka sha'awa, ƴaƴan su kasu baka sha'awa, dan an ba su ƴaƴa rututu ko an ba su kuɗi da yawa. Inna ma yuridu Allahu yu'adhibahum biha fil hayatid dunya, azaba ce gare su a duniya, bakar kashiya ce ta Allah, ta lalace mai kamar saki. Ba ƴaƴa ba ne, ba kuɗi ba ne, azaba ce. Zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Yace a ƙarshe kalla inna halazi na zaina za'atul lishawaita da Umar adbara wa tawalli wa jama'a wa fa'awi.
Ba wani yabo ba ne, ba abin kirki ba ne. Allah kai mana magani. To wannan shine sako da Allah yake ba mu. Inna ma yudillu li'adzibahum biha fil hayatid dunya wa tazaqa anfusuhum hum kafirun. Duk wanda yake cutar da manzo Allah, inji Allah, ko na bashi kuɗi ko na bashi yaya, ya sani ban ni'imta shi ba, azabta shi ne. Allah ka tsare mu. Sako na 16 na daga ɗabi'ar yaƙar manzon Allah, daga masu yaƙarsa akwai waɗanda ba da gabarsa suke yaƙarsa, akwai masu yaƙarsa da ƙaunarsa, akwai su da bayyana binsa ana samu. Ayoyin suna nuna wannan, amma zai zama ta hanya ce ta hida'i da daddaɗan zance da bayyanawa a harshe, bai je zuciya ba. Sai Allah yake cewa ayoyin can na makaranta, ya halifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Suna rantsewa da Allah a cikin ku suke, su ma Muhammadawa ne. Allah ya ce wallahi ba Muhammadawa ba ne. Ashe wai rayuwar ba aka fara ba, wannan fitinar da nifaqar tintina akwai. Ga aya tana tona asirin wannan tawaga. Duk waɗanda za su shiga cikin wata riga su soki manzo Allah sun shiga nan. Allah ce suna rantse muku cikin ku suke, ya ce wallahi ba su cikin ku, walakinnahum qaumun yafraqun, mutane ne masu tsoro kawai. Tsoro ne yasa suka bayyana tare suke da ku, suna jiran su samu gaba su hari, kamar da ta faru a Afawa. Dama tun waɗannan tun asali ba sa tare da manzon Allah. Qaumun yafraquna ne kawai, laisu minna wala nahnu minhum. Sako na 17 a cikin waɗancan ayoyi, Allah na tabbata mana na daga tada irin waɗannan halakakku fakewa zuwa ga mazaunai na sirri da za su dinga bayyana sharrinsu a cikin waɗannan mazaunai na sirri. Wannan fa yana ƙur'ani ƙwarai. In sun fito majalisai na bayyana su bayyana wasu abu daban, in sun ɓuya majalisansu na ɓoye kuma abin da za su faɗa daban. Wannan yana ƙur'ani a ayoyin da na karanta muku a baya. Domin ga abin da Allah yake cewa, law yajiduna malja'an naw magarati naw mudakhalan lawallaw ilaihi wa hum yajma'un. Da sun samu kafa, da sun samu dama, da sun samu gunda za su samu damar bayyana da abin da suka koye, lawallaw ilaihi wa hum yajma'un. Ba cikin ku suke ba, dama ce suka rasa. Da haka sai gaji an sako su ƙarar, aka sako mutum yana cewa a'a, ai laifin da ya bayyana ilimin mutanen Allah ne da ba a bayyana wa kowa sai Allah. Wai fa zagin Allah aka yi, aka zagi manzo Allah, aka sako wai mutum wai shehi ne yana cewa wai ai wannan ilmai ne na mutanen Allah, in an buya ba laifi a bayyana, an fito ne aka bayyana, shi ma zai ba da gudunmawa a kashe mutum, amma fa shi ya koya mai kuma. Allah ya yi tona asirinsu nan ko bai tona ba? To gashi har su Allah ya bayanin su. Da haka Allah ya ce ma fararna fil kitabi min shay, ba abin da na bari alqur'ani na faɗa. Ibn Abbas ya gira ya bunƙasa ya cika baki irin wanda ake cewa shaɗa hatu na alil ilmi, ya ce wallahi da raƙumin ɗayan ku zai ɓata da na nemo masa shi a ƙur'ani. Saƙo na 18, Allah ya yi alƙawari cikin ayoyin da suka gabata ga dukkan wanda yake iya ƙarfin ran ya taɓa mutuncin manzan Allah. Duk mai jara'ar ya iya lakatar mutuncin manzan Allah, Allah ya ce ya shirya don uwatar. Da kowace sifa, da kowane suna, da kowane bajo, a kowane yanayi, kowane lokaci, cewa ƙarshen aƙibarsa sai ya hasara, sai Allah ya tozarta shi, ƙarshensa azaba madawwamiya, ba mai belinsa. Inda za a samu wanda zai gwada belin, shi ba zai bi shi. Ai Allah ya faɗa. Aka ce da Annabi Isa, kai kace? Ya ce ba ni ba ne. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Aka ce jawabinka na ƙarshe. Ya ce ga kanan gasu. Ce to tashi ka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa fi zalika, wannan shine abin da Allah yake faɗa, ya ce wallazina yuzuna Rasulallah lahum azabun alim. Ku gaya wa waɗannan ashararan bayi ga saƙon Allah, wallazina yuzuna Rasulallah, duk wanda ya cuci ya iya jara a cutar manzon Allah, azaba ta tabbata gare shi da kowane suna yayi ta. Allah ya ce dan wuta ne.
Saƙo na 19 daga ɗabi'ar waɗannan mutane, yaudarar gama garin mutane masu ƙarancin hankali. In gaskiya ta fito su batar da ita, an gano ta can su zille ta nan, an fito ta nan masu ƙaramin hankali kuma su ta raba hankalinsu da gangan. Sai a ce a ai ba kaza ba ne, a ai ba kaza ba ne, ai ba wani ba ne, ba na ba ne, a gano su waito. Al-atharu yadullu ala al-masir wal ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Ko baka ga mutum baka ga sawu, ka san mutum ya wuce, dan sawu ba zai kansa ba. Ko baka ga garke baka ga kashin awaki ko na tumaki ko na shanu, ka san shanu sun wuce ko awaki sun wuce. Ya za a yi ta wannan abu ba wani a ƙarƙashin sa? To wai abu ya ta ƙarfi, ya ta ƙarfi, ya ta haka da kansa shi kadai. To me yasa babu a sauran musulmi? In fitina ce da ta kunna kanta da kanta, me yasa ba ta kunna a sauran wurare ba? Me yasa ta ware wasu ɓangare? Ya kamata ku gano, ku fito da su waye, ai maganin sun da gaske ne. In kuma da gaske ba ne, ya kamata ku ware al'umma, saura su ware, a daina ɗiba ƙwayoyin cuta. To Allah ya yi wannan bayani a cikin Alƙur'ani, shi ma wannan yaudar da ake wa raunana masu ƙarancin hankali. Da sannu da sannu ka faɗa, da sannu da sannu wancan ya faɗa, da sannu sannu wancan ya faɗa. Tun ana ƙin abin da kai ka faɗa ma baka sani ba, saboda nau'i ne yaudara da aka huwa cewa waɗannan batattu. Ya Allah ya ce abin da yake cewa, ya halifuna billahi liyurdukum, suna rantse muku da Allah, ƙarya suke dan su ja zukatanku ne. Wallahi babu ruwanmu, wallahi ba mu ba ne, ba mu san yadda aka yi ba, ba su ba mu. Allah ce liyurdukum, dan su yardar da ku suka yi. Ba haka ba ne. Wallahi wa rasulu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'min. Inda gaske suke yi, su nemi shiri da ni ba da ku ba, su gyara, su gyara, su shirya da ni, su shirya da annabi na, su bi tsari na, su bi tsarin annabi na, sai ku yarda da su. An ya zama na sun zo da nasu tsari, ku kuma su rantse muku, ku dakata tasu. Allah ya ce sun yi ne dan su ribace ku. Dan juma'a na sa muku mutumin da ya je yana raddi a zangon bare-bari, kuma shi ya je ya ɗeja duk kalmar da yake wa raddin ba ta bai faɗa ba a Hadija. Allah ya gaskata ko bai gaskata ba? Hadda cewa sai an gaya mana wannan magana Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim bai yadda da ita ba, ai ba ya buƙata a faɗa, ya fa faɗe ta shi ma, kuma ya ce ma shi cewa Shehu Ibrahim ɗin da kansa ya faɗa, kuma na danna shi, kuma tun kan wannan waƙiyar, kuma yau shekara 2 har yau bai Musa ba. Ya ce Shehu Ibrahim ne ya ce an tambaye shi, annabi shugaban annabawa, Shehu Tijjani shugaban wali, kai shugaban suwaye? Ya ce ya ba da amsa da tambaya. Ya ce in za ka yi zire, ka ci ko kofi da madara, ka ci ko kofi da ruwa, kana son ka yi farau-farau da su, ba za su hautsini ba, kowanne cike yake tafiya za ka yi? Ce zan nemo babban da ya fi su in juye su a cike. Ce to ni ne wannan babban. Yan Allah dan manzan Allah. Wa kuma shi ya je yana cewa da wancan da ya ce annabi bai isa komai ba, ba sa ganin mutuncinsa, wai yake mai raddi, me ya raba waccan magana da wannan? Allah ya gaskata da ya ce ya lifuna billahi lakum liyurdukum, ya lifuna billahi liyurdukum, suna rantse muku ne dan su ja hankalinku, ƙarya suke. To gashi, wallahi rasulu aqu an yudu in kanu mu'mini, in mu'mini ne su na gaske ga yadda za a yi. Sako na 20, Allah ya maimaita narko cewa kangara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta da wata riba a duniya, ko me ka samu faɗuwa kai. Kangara ga manzon Allah ba riba cikinta, ko me ka samu faɗuwa kai, kuma dole ka dawwama a wuta. Shine saƙon da makaranta a faɗin Allah, alam ya'lamu annahu man yuhaddidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha zalika al-khizyu al-azim. Allah ya ce wannan ita ce tabewa babba, ba riba ciki. Ko ka tara muri za ka tayi, ka tara kuɗi za ta yi, ka tara gidaje, motoci, zuwa ƙarshe. Amma Allah ya ce ƙarshen abin ba riba, domin za ka tafi wuta, za ka dawo a wuta, kuma za ka tozarta a ranar da kowa ke neman rufin asiri. Yau matubula sara'ir ma lahum min quwwatin wala nasir. Ka kalla ranar da zan yi terere, ba wani ƙarfi da zai iya tarata, ba wani da zai kawo maka ɗauki. Allah ya ce ban yi shi ba.
Kowa a ranar ta kansa yake. Wala yuhiduna bi shay'in yashfa illa bi iznihi. Man zallazi yashfa'u indahu, ba wanda zai daga kai sai in na ga dama. Ba wani dan isarsa da zai daga kai sai in na ga dama. To baka san fawa zai ga nawa dama ba. Duk wanda ka faɗa ba shi ya faɗa ba, aikin banza kake. Shehu wani duk ya faɗa ƙarya yake wallahi shehu din. Sai in Allah ne ayyana, in bai ayyana ba la shehu la wani shehu, ba wanda zai iya ayyana wa Allah wa zai iya magana a wannan ranar. Kuma ma ya ayyana wanda zai iya magana nan, wanda ka ce zo ka taka shi, shi kaɗai zai iya magana wannan ranar, in ji Allah. Hatta Annabi Adamu zai ce nafsi nafsi, annabi Nuhu nafsi nafsi, Annabi Ibrahim nafsi nafsi, Annabi Musa nafsi nafsi, annabi Isa nafsi nafsi. Wannan da ka ce bai da mutunci ya zo ku taka shi, in ji Allah, shi kaɗai ne ya isa ya ce ana laha. Don haka don uwarka ba kai a ciki, ba shi don uwarsa. Haka zalika duk wanda suka ɗora shi kan wannan aƙidar ba su, sawa'un sun bayyana, sawa'un sun ɓuya, sawa'un an san su, sawa'un ba a san su ba, Allah ya san su. Don haka ba su. Ma lahu min quwwatin wala nasir, ba wani ƙarfi in ji Allah da zai tunkara ta a ranar nan, ba wani mai ɗauki ko taimako da zai kai wa wani agaji a wannan rana. Rana ce kawai ta Allah, sai Allah za a sa wa Allah ido, sai shi kadai, ba kowa sai shi. Zai ce kowa ma ya mutu kawai, sannan ya tambaya ba mai ba da amsa. Limanul mulkul yau, karfan fana a yau wa yake da iko kanta? Ara-aran duk da na ara muku na ƙwace yau inda mai magana yayi aisho, sai Allah ya ce da Allah lillahi alwahidil qahhar. Allah ya ba Allah amsa. Duk wani wanda ba Allah ba yana kwance. Kiyaye Allah. Duk wani matsiyaci da zai sa ku raina Allah, ku yi masa tawaye. Wallahi tallahi billahi, da ma'arifar da za ta sa a raina Allah gwamma jahilcin fituk da ita. Inda ma'arifar Allah haka take, da ta zama tsinanniyar aba da Allah ya fi kinta kan komai. Duk ma'arifar da za ta sa a keta Allah, ka tsine mata albarka. Ma'arifar duk da za ta bayu ga raina Allah da da'awar Allantaka, wannan ma'arifa Allah ka tsine mata, ka tsine wa masu ita albarka. To jama'a lokaci bari mu tsaya, sakonnin da yawa, sakonnin da yawa, eh? Lokaci saboda hanya mutane za mu tsaya nan. A dai taƙaice jama'ar annabi, waɗannan abubba da ayoyi suka kuna ji, ku kalli wannan yanzu dan Allah ban nan ina jan ayoyin nan kuna jin su, ba za a ce yau ni na zauna na kirkira ayoyin nan ba, a irin yadda suka dace da abin da yake faruwa. Dan da za ku san mu'jizar Qur'ani mu'jiza ce ta bala'i. Ƙwaƙwan Qur'ani ta isa abin duk da za a yi gashi a gaban annabi aka saukan mai da shi kamar ane a gaban sa aka mai wayinsa. Ku duba yadda magana nan take towa. Ko ɗaki ka shiga ka zauna ka shirya yadda za ka kai wa wannan fitinar raga-raga, ba za ka yi tsara taka yadda ta zo a cikin alƙur'anin. In banda ga alarmomi din na ta jan ayoyin nan suna ji haka suke, sai a ce ma ko ni na saukar da ayoyin yau, yadda suke sauka daidai wa daida, la a larabcin la a ma'anar, ba abin da ya saba. Allah na ta tonar abin ƙarara. Ku duba zaman da muka yi ran juma'a, yadda Allah ya fito da dukkan dalilan da suke jawo a zame kafa. Kun ji wani abu da ya ɓuya ɗaya da Allah bai faɗe shi ba? To kuma ba za a yi wannan gyara ba zai yi ba sai an dubi wannan ayoyi an musu biyayya. Da haka sauran dalilai za su fito in Allah da zama na gaba. Rabbana afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Daga ina ne? Daga Bauchi. Jama'a muna da mai karɓar ɗariƙa daga ƙasar Bauchi, zan masa talqini. Muhammad, sannu Malam Muhammad Arbaidu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Suna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka ba'asta rasulaka بهذه الكلمة ووعدته عليها الجنة وإنك لا تخلف الميعاد. اللهم هدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jama'a, addu'ar da muke yi muna shigar da takwarana da aka haifa a garin Kabo mai suna Abdul Jabbar, wanda yanzu gashi an yi kalanda ma da hotona da nasa, an kawo min katuwar kalanda daga garin Kabo. To waɗannan duka abadilatul jabbari, Allah ta'ala ka nuna mana wannan yabanya radda za ta fidda kawuna masu idanduna gwara-gwara da wannan al'umma ta annabi za su dinga yakkansu, ana fidda garin da zai kosar da dukkan al'umma da ƙaunar manzon Allah da ganin girmansa da koyi da shi da riko da sunnarsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. To kullum nan da wannan kana kai ne babansa, Allah mai albarka sai ya ba Malam Nura, assalamu alaikum. Za mu gaisa da headmaster ne. Sai a hankali kai mutane.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, kun saurari karatun littafin Tahqiqul Lugunya tare da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, wanda ke bayani akan Shu'abul Iman. Ni aule Allah Recording Center na ɗauko muku wannan karatu. An yi wannan karatu ranar 24 ga watan 5 2015 miladiya, bayan dawowar malam daga Misra. Domin neman ƙarin bayani sai ka neme ni a kan titin Kofar Mazugal, gidan daula da gidan sarkin ƙofa, ko ka nemi na kan lambar waya 08036028558. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.